Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana. Shirin Ina Kwana shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci mukan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki da kuma ban al'ajabi a sassan duniya baki ɗaya, da kuma gayyato muku masana masu fashin baƙi akan al'amuran da ya shafi rayuwarmu na yau da kullum. Har kullum dai sunana Zainab Idris, tare da ni akwai shahararren ɗan jarida nan mai bincike, wato ba za ku ji sunan shi a bakina ba.
Malama Zainab.
Malam Sha'ibu.
Sunana Sha'ibu Abdullahi, masu kallon mu ina kwana.
To madalla. Malam Sha'ibu, barka da shigowa zauren Ina Kwana.
Malama Zainab, barka dai. An sha shayi lahiya?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
To kafin mu tsunduma tsundum cikin shirin, bari mu amsa wannan saƙon.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'ibu.
Malama Zainab.
A yau ka san abubuwan duka yau kullum in ka tashi zaka samu sababbin abubuwa da dama da suke fitowa, ƙalubale ta wuri kaza ta wuri kaza, fuska daban-daban.
Musamman a ƙasar mu Najeriya.
Haka yake, kuma musamman yankin mu na arewacin. To duk da mu 'yan arewa ne, to bari mu yi kallon arewacin ƙasar nan. To yawancin kaga jihohin arewacin nan muna ba da wani abu muke taƙama ba sai da noma. Kusan noma shine kusan tattalin arzikin mu a yankin arewa. To sai dai kuma rashin tsaro ya haifar mana da koma baya akan wannan. Dan a wasu yankunan ma kusan noma yanzu yana nema ya zama tarihi. Dan yanzu kaga akwai yankunan da a yanzu haka waɗannan 'yan ta'adda sai an biya su kuɗin haraji sa'annan manoma su fita su yi noma. Ko da kuma an biya kuɗin harajin, ba shi zai sa a ce sun bar manoman sun noma abin da ya kamata ba. Sai ƙarshe su zo su noma, da ƙarshe an zo girbi su ce ba su san wannan ba. Ko ku biya kuɗin haraji ko kuma wannan noma ya zama haramiyanku. Ko kuma kuna noman abu a riƙa kashe ku. To ya kake ganin duk da a kwana-kwanan nan dubi yanda jihar Zamfara suke ta fama da waɗannan abubuwan kashe-kashen dai da yake dai ga nan dai har yanzu?
Malama Zainab, a rahotanni da muke samu, kin san muna bincike, muna yi muku karambani ko 'yan jarida.
Gaskiya.
A mako guda da ya wuce akwai 'yan kwanakin nan a jihar Zamfara a ƙauyakun Ɗan Gulbi da sauransu. Malama Zainab, an bindige mutane sama da mutum 20. Kuma an yi awon gaba da sama da mutane 30 alƙalman da muke samu. Kin ga ko a ladin ƙarshen makon da ya gabata ina ganin mutum 10 aka sace a Ɗan Gulbi, aka kashe biyar a take. Kuma wannan duk ya zo ne saboda matsalolin tsaro da kuma gindaya musu na su biya kuɗi na naira miliyan 11 kafin su ba su dama su yi noma. Al'umman ƙauyakun a tattauna da suka yi da 'yan jarida, ba biyan kuɗin ba ne matsalar. Idan suka narka naira miliyan 11 a ɓangaren biyan diyya ko kuma biyan harajin noma ga 'yan ta'adda. In an gama wannan, idan suka zo girbi sai sun kuma biyan wasu. Idan suka zo kwasan albarkacin gona kuma sai sun kuma biyan wannan. Ai wannan ba wani abu ba ne sabo a jihar Zamfara da Neja da Borno da jihar Katsina daga rahoton da muke samu. Amma matsalar, Malama Zainab, wai haka za a ci gaba da zama a ƙasar nan ana kashe-kashe mutane, a ɗibi na ɗiba, a sako na sakowa? Kwanaki fa a jihar Zamfara nan, Malama Zainab, ta wajejen Magazin nan ɓangaren Tsafe, a gaban ka Malama Zainab za a zo a ɗauki matarka a tafi da ita, a tara da ita, a dawo da ita, ko kuma a yi a gaban ka, in ka matsa a harbe ta, idan ta ƙi a ɗauke ta ta je ta sati a dawo da ita. Malama Zainab, dukkan waɗannan matsalolin da ake samu 'yan kwanakin nan, gani aka yanzu hankalin talakawa ya karkata zuwa ɓangaren gona, noma, damuna ta zo. Gwamnati ta gaza wajen samar da cikakken jin daɗi ga al'umma. Roman dimokuraɗiyya ya lalace, ba tallafi, in an yi tallafin abincin ma baya zuwa inda ya kamata. Lokaci ya da ya kamata a yi noma yanzu kuma masu garin sun zo sun ce ba za a shiga a yi noma ba sai an biya su haraji ko sai an biya su diyyar noma. To, Malama Zainab, waɗannan ƙauyakun fa da kike gani, litar mai naira 3,000 suke siyan guda ɗaya. Dalili, babu ma ta inda za a kai musu man saboda taɓarɓarewar tsaro. A wajen 'yan bumburutu suke siya. Kina jin wannan magana? Taliya wannan Da makaroni yana kai tsakanin naira 1,300 zuwa naira 1,500 kowace guda ɗaya. Wanda suke cikin wannan matsalar ƙauyaku sun watse, an karya mahaifiyarka, an harba ɗan uwanka, an sace mijinki, an miki fyaɗe, an yi waye a gabanki. Kuma gwamnati sai ta zo tana wasu irin maganganu. Yanzu jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda Zamfara nan, Lahadin da ta gabata, rahoton da aka yi a BBC sun kira shi ya ƙi ɗauka. Sun tura mai gajeren saƙo ya ƙi responding don aka yi irin wannan. To ya talaka zai yi, Malama Zainab? Kula da abin da talaka ke fama. Talaka fa na ƙasar nan da kika ji an yi shiru. Noma aka bar shi da kayansa, aka tsare mai mutuncinsa, makaranta ma ba ta shi ake ba, ruwan sha ba ta shi ake ba, lantarki ba ta shi ake ba. To Malama Zainab, me ake so talaka ya ƙasar nan?
Ciki bai ƙoshi ba ma, ina za a duba waɗannan abubuwa?
Malama Zainab,
kuma kullum narka kuɗi ake yi akan wannan matsalar tsaro, matsalar tsaro.
Rahotanni da na bibiya, kin san na ce miki ina karambani ina shiga aikin ku. Daga shekarar 2015 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi mulki zuwa shekarar 2023 da ta gabata, naira tiriliyan 19 aka narka a ɓangaren tsaro. Kasafi ne na shekara guda a Najeriya. Ɗan majalisa wakilai mai wakiltar Chibok ne nake ganin, Ahmed Jah, shi ne ya tashi a gaban majalisa ya yi maganganu batsatsa, yake cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sojojin Najeriya ba za su iya ba. A gayyato sojojin ƙasashen waje ko kuma jami'an tsaro da ƙasashen waje su zo su yi abin da lokacin Jonathan an gayyato jami'an, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sallame su. Ni ba na daga cikin wanda suke goyon bayan a gayyato jami'an tsaro da ƙasashen waje. To amma Malama Zainab, tunda matsalar tsaron nan ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kina ji? Ai kin ce an ce Hausawa suka ce wanda ya faɗa cikin ruwa in ka miƙa mai takobi ma zai karɓa ko da zai yanke shi, tunanin shi ai yana neman mafita. To Malama Zainab, dukkan irin wannan abubuwan zaki riƙa kalla, abin ya ƙi cinye, an ce jirage an bayar. An ce welfare an bayar, an ce ƙarin albashi an bayar, an ce a ƙara adadin jami'an tsaro an bayar, an ce kular gwamnati an bayar, an ce musayar bayanai tsakanin al'umma an yi. Malama Zainab, yanzu salon matsalar tsaron ma ya kuma tsallaka daga garuruwa ƙauyaku ya dawo cikin ƙwaryar gari. Bayan ƙwaryar gari, Malama Zainab, ya tsallaka zuwa makarantu, ilimin da ake ganin an fara farfaɗo da shi. Kuma a faɗin duniya gabaki ɗaya, gwamnan jihar Gombe ya gaya min cewar arewacin Najeriya ita ce mafi ƙololuwa a faɗin duniya gaba ɗaya da yara ba sa zuwa makaranta.
Gaskiya ne.
To ta'azzarar matsalar tsaron nan ya ci gaba da tafiya, Malama Zainab. Ya ake so talaka ya yi? Ku ne 'yan jarida, ku za ku
Kaga da kake ka kawo wannan ƙarnin haka da muka mun ɗan taɓa fita wani lokaci muna tattaunawa da yara. Gashi da wannan lokacin lokacin makaranta ne, ya kamata a ce yaran nan suna makaranta. Da muka tambaye sai suke faɗin cewa ai yanzu ne wannan fitowar da suka yi talla shine abin da suka samu za su koma su karya da shi. Ba su ma da abin da za su karya ballantana su tunanin zuwa makaranta. To ka gani yaro ma to me zai fahimta? Ya riga ya je makaranta da yunwa. A yunwace yake. Da an bar shi dai ɗan je noman ya ɗan samo abin da ya samu, in ya ci zai ji da ƙoshi, zai samu ya je makaranta. To yanzu ba ma gona ba kuma abinci, ga tsadar rayuwa.
Malama Zainab, Najeriya tana ta siyan bindigu ne da motoci, tana ta faɗa da ayyukan ta'addanci. Da gwamnatin Najeriya za ta natsu ta yi yaƙi da a tabbatar da an dawo da noma ka'in da na'in. Kina jin ɗaya? A yaƙi da talauci da fatara da jin daɗin ɗanɗanon roman dimokuraɗiyya. Wallahi tallahi Malama Zainab, duk waɗannan bindigun da ake siye sai an sauke kusan kashi 60 cikin 100 na abubuwan da ake siya. A jihar Kaduna, kin san me ya faru a ƙauyen Kuriga? Aka zo aka sace ɗalibai wajen 280 da wani abu. Malami ya mutu daga ciki, ɗalibi ya mutu daga ciki. Gwamnatin jihar Kaduna a makon da ya gabata ta shelanta cewa za ta yi haɗakar wasu makarantu da yawan su kai guda 390 da wani abu.
Bayan na baya da aka yi.
Bayan haɗakar na baya da aka yi, za ta yi haɗaka saboda a ƙauye, a guraren, a zones da matsalar tsaro ta ta'azzara. Wannan makarantar ta Kuriga da aka je aka sace ɗalibai, haɗakar fa aka yi. Kenan babu ranar da za a iya maganin matsalar tsaron nan. Tsakanin da Allah, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani dole za ki yaba mai. Idan kika yi la'akari, ko da ma me aka yi, mutane su ce an biya kuɗin fansa, ko me aka yi, yaƙin da yi na ganin an ƙwato yaran nan daga hannun 'yan ta'adda, an kyautata musu rayuwa, an danƙa su ga iyayensu, kuma aka sabunta musu rayuwa saboda ƙalubalen da suka shiga, wannan abin yabawa ne. Kar ki manta akwai ɗaliban da yanzu haka Ɗaliban Chibok yanzu shekara tun 2014 suke har zuwa yanzu.
Har yanzu.
Saboda haka, Malama Zainab, wannan ƙalubale ne na maganar tsaron nan, kuma kake ɗauka duk arewacin Najeriya haka ake. An yi fata-fata akan maganar tsaron nan, Malama Zainab. Ko a makon da suka bata na hanya Abuja da ake ganin an samu tsaro.
Shi ma haka.
Shi ma an yi. Jihar Kaduna ko jihar Neja, jihar Katsina, jihar Zamfara, kusan kullum ne da labarin. Bari ki ji, Malama Zainab, ni ɗan jarida ne. Duk ran da kika ji an ce miki labari yana ɗan wuya a Najeriya, to ba ka so ka tattara labaran tsaro ne. Babu wani labari yanzu a ƙasar nan sai na tsaro.
Wannan gaskiya A kullum kwanan duniya haka.
Dan taɓarɓarewar tsaro. Idan kika ɗauko labari 100 daga jiya da yamma, ƙarfe 5 na yamma ko 5 na jiya zuwa yau, awa 24, billahi lazi la ilaha illa huwa, na maganar matsalar tsaro sai ya kai guda 65 a cikin 100.
Allah Ubangiji ya mana magani. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana, inda muke tattauna matsalar rashin tsaro da ya addabi musamman arewacin Najeriya. Tare da shahararren ɗan jaridar nan mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum, wato Shu'aibu Abdullahi. Kafin nan bari mu amsa wannan saƙo.
Sabon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya buɗe sabon shafin inganta tattalin arziki, tsaro, ilimi da kiwon lafiya, da ɓangaren sufuri da sauran ababen more rayuwa na ɗanɗanon romon dimokuraɗiyya. Tashar Dimokuraɗiyya TV za ta rinƙa zaƙulo muku ayyukan daki-daki, ta hankaɗo muku don ku gani da idonku kuma ku shaida.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Shu'aibu.
Malama Zainab, kamar yadda nake gaya miki, a Litinin ɗin wannan makon ƙungiyar tsofaffin sojoji na ƙasa sun gudanar da wani taro a babban birnin tarayya Abuja, kuma wannan taron shine karo na 36 da suke gudanarwa. To abin da ya bambanta da na wannan shekarar
da sauran shekaru.
Brigadier Janar Usman Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya ya ce wannan bana so suke su zo su haɗa hannu. Ƙungiyarsu suna da ƙwarewa, suna da gogewa, suna da experience na wanda aka yi tun baya akan maganar tsaro, su ga su ma duk da sun tsufa suna gida da kuma wanda suka yi ritaya a baya bayan nan. Me wace irin gudunmuwa za su iya bayarwa a gefen gwamnati bayan ga wanda hukuma take da shi na ganin cewa an magance matsalar tsaron nan. Zaman nasu zai fi mai da hankali wajen musayar ra'ayoyi, shawarwari, maganin tufka da warwara da ake a ɓangaren gidan soji, da ganin cewa an tabbatar da himma da niyya a gwamnatance, a ƙungiyance, na ganin cewa an samu cikakken tsaro a faɗin ƙasar nan. Da ne wannan rahoton, cikin masu sharhi suna cewa to su suna ina lokacin suke aiki ba su magance wani abu ba. Kar su manta wannan ƙungiyar ta faro ne tun daga lokacin mulkin Yakubu Gowon. Na ganin shekara suna wannan taron su na 36 kenan. Akwai wanda idan baka ba su audience ba, in baka ba su dama ba, za su iya su ce kaza ba. Akwai wanda suna da ta cewa amma muryarsu ba za ta, sai nake ganin Wannan musayar bayanai, kina ji ko, haɗa shawarwari guda-guda, baje batutuwa a faifai, gayyatar masana ɓangarorin tsaro da hukuma da ministoci da malamai da iyayen ƙasa, a ba su dama a zo a zauna.
ba za ta kai ba.
Mecece matsalar nan ne, Malama Zainab? Talauci, yunwa, fatara, rashin aiki, ko kina so ko ba kya so, haihuwa ba tsatsa yana ciki. Malama Zainab.
Musamman yankin mu arewaci.
A zo a ɗauki measures a ga me za a iya yi a taimaka ma mutane. Matsalar tsaron nan a dakatar da shi. Yanzu rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashen Afirka na yamma da na tsakiya sama da mutum miliyan 50 ne suke barazanar shiga yunwa. Kuma tun da aka kafa tarihin duniya ba a taɓa zafi irin na shekarar da ta gabata 2023, kuma ake sa ran na bana zai fi shi, kin ji alama.
Haka yake.
Malama Zainab, sauyin yanayi yana haɗuwa da talauci. Haka ne? Gwamnati ta duba girman Allah, Malama Zainab. Ku ne kuke gaya ma mutane, kun gayyato masana a cikin wannan zauren. Duk wata farfaganda da wani turanci a shi gefe, a zo a yi ƙarar ido ta ido, a fito na fito da maganar talauci.
Su suka fito, suka bi rana, suka bi ruwa, suka bi dare, suka zaɓe ku.
Haka ne.
Kuma sun zaɓe ku ne da yaƙinin cewa abin da ake yi a baya a wannan karan Za a yi maganin shi.
Kuma kin ga na yaba ma gwamnan jihar Kebbi da ya ce yanzu waɗannan mutanen masu kurmata, informers kenan, masu kurmata bayanai, hukuncin kisa. Wanda aka tabbatar informer ne a bindige shi ya wuce. To su ma ne 'yan ta'addan menene, Malama Zainab, in an kama ɗan ta'adda an tabbatar da bindiga, a tsaya ana wani bidiyo ana fusaya bayani? A harbe shi kawai ya je shi da Allah su
Kuma shi babban ma abin da za abin tambaya a nan shi ne, 'yan ta'addan nan za ka ga sun yi bidiyo a daji, ga su suna faɗan maganganu, suna faɗan ga yanda suke, ga ma waɗanda suke tare da su, kuma a ce har yanzu an kasa magance wani. Don wani ranar yana faɗin cewa 'yan ta'adda suna abin da suka ga dama a Najeriya, amma yanzu da za ka fito midiya ka zagi wani shugaba, yanzu nan duk inda kake sai To su 'yan ta'addan nan ba a san inda suke ba ne?
za a nemo ka.
Don wani ya ce shi yanzu da za a bar su da nomansu da kiwonsu su nemi abin da za su ci, mutum in ya so ya shekara 100 yana mulki, su bai dame su ba.
To kin gani.
In dai za a bar su da ransu da lafiyansu, za su shiga su fita, za kuma su je su noma abin da suke so, su girbe, su kawo gida su ci, su yi walwalansu, ba ruwansu da kowa.
To Malama Zainab, dama wai me talaka yake so ne? Abun fa da talaka yake so mafi girma shine zaman lafiya. Noma. Ilimi ko a bayar ko kar a bayar, za ka san fafutukar da za ka yi. Haka ne? Kiwon lafiya dama amo ne a baya har yanzu. Ina kallo ɗan Najeriya zai yi karatu ya tsallaka ƙetare. Saboda babu welfare, babu cikakken albashi ko ƙwara, babu tallafi na gwamnati. Ki duba karatun likitanci da yake da wahala. Malama Zainab, malaria wannan Najeriya ta kasa maganinta. Malaria wannan shekara da shekaru ta kashe mutane, typhoid da malaria.
Shekara da shekaru
Babu wani mahaluki a Najeriya da zai tsira mai allurar nan za a gwaji a ce ba typhoid ba zai yi ba.
Ba a gan shi da malaria Ba shi.
Dama yan biyu ne, malaria ma ita ce a gaba. Ta kashe ƙananan yara, Malama Zainab.
In dai ta kai plus biyu nan.
Ta musu fata-fata. Saboda haka Malama Zainab, gwamnatin Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya duba girman Allah. Qur'ani aka ba shi ya rantse, amana ce aka danƙa mai. Duk yadda zai yi ya yi a tabbatar an yi noma a bana. Abinci ya wadata, an yi abin da ya kamata. Kin ga ɓangaren jihar Benue, Malama, Benin ta can haka. Rabi da kwata na abin da suke noma ya fi ƙarfin su saboda matsalar tsaro. Ka gama noma tsaf ya fi ƙarfin ka, Malama Zainab. Farashin wake ya tashi. Duk da buɗe boda, shinkafa tana nan a yadda take. Malama Zainab.
Tana nan yadda take. Kullum ma tashi take.
Ki duba garin kwaki ne wai ake kokowa da shi, mai garin kwaki ne ke cewa shi a ido na. Shi fa shi sa bai san ɗauko babban kaya. Mutane suna son abu mai kyau, yanzu ya ɗauko babban kaya an zo ana wai kin ga garin kwaki wani babban kaya ne shi. Malama Zainab, garin kwaki wanda ni iya wayo na na kawai na san cewa a baya garin kwaki sai zaka je makarantar kwana.
Gaskiya.
Za a danƙa maka shi ko kuma in ka ci dan marmari. Garin billahi allazi la ilaha illa huwa, Zainab, sai ka shekara ba ga garin kwaki ido da ido.
Gaskiya.
To yanzu idan kika sake shi ka shiga kasuwa kan ki ga masara da shinkafa, kin ga garin kwaki tili tili. Wai yanzu shi garin kwakin ma kala kala, akwai babban kaya, akwai matsakaici, akwai ƙarami. To Malama Zainab, in ba fitina da tashin hankali ba da bala'i, ina ruwanki da wani garin kwaki?
Allah ya sa mu dace.
Amma idan ko aka goyi ɓangaren shinkafa ko masara ko alkama ko gero, yanzu duk wannan azumin da ya wuce, irin gangancin raba sugan nan da yawa babu kowa in aka Irin shan ruwan nan da ake a ƙofar gida, kowa aka gama ya taimaka ya kwashi takalmansa.
Da ake kwata-kwata.
Ba zai burki ba sai cikin gida.
Yau kana shelan shan ruwa, wanda ka gayyata da wanda baka gayyata ba ma za ka gan shi
Ba a taɓa, Zainab, azumi iya wayona ban taɓa ganin azumin Ƙur'ani da ba a gayyace ni shan ruwa ko aka gayyace ana a kunne na ko aka gangami ko kuma haka kawai a gayyata shan ruwa a shirya liyafa ba irin na wannan. Billahi ban ji da kunne na, ni da kin ga ba wanda ya gayyace. Haka ne, ban ji kuma an gayyaci wani ba. Irin wannan gangancin da ake online, wannan ya ga duk labari, kai har gwamnati ma ba ta yi ba. Gwamnati ni ban ga ta yi ba. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan, Malama Zainab, ƙalubale ne gwamnati
Kanmu ma jama'a.
Da jama'a.
Kuma gabaki ɗaya Ce na gwamnati.
Malama Zainab, na jama'a. Haka ne, ba akwai musayar bayanai ai. Haka ne, akwai kwarmata bayanan sirri, akwai alaƙa da ake tsakanin iyayen ƙasa da jami'an tsaro da kuma wanda suke da shige da ficen baƙi da sauransu. Talaka alzami ne, duk inda ya kaɗa gwamnati ta buga ta can can zai yi, Malama Zainab. Inda matsalar take, me gwamnati take yi na sauƙaƙa ma talaka? Yanzu kin ga ƙungiyar manoma ta ƙasa Koka ga damuna ta kama. Duk wani tallafi da kika sani a gwamnatance ba a fara ba.
Wai ma Malam Shu'aibu, yanzu in an baka tallafin, ya za a yi ka je gona?
A baka dai. A baka, Malama Zainab, sai ka san yadda to ba a baka ba. Kenan gwamnati ta yi imanin cewa gonar noma ba za ta yi ba. Malama Zainab, akwai wani sabon salo da aka fito da shi a Enugu yanzu. Gwamnatin jihar ta yi haɗaka da gwamnatin tarayya noman rogo. Sama da hekta 1000 aka shuka a gwaji nan za a riƙa samar da wani mai kamar na fetur misali. Farfaganda akan maganar man fetur a ƙasar nan ta fi yawa don an yi a mulkin Buhari mun gani. Amma Tun da gwamnatin ta ce ta ga za ta iya, an samar da kayayyakin gwaji, a je a yi mana.
Ta yi dai ga ta nan dai.
Ci gaba ne. Malama Zainab, an samu raguwar kaso mai tsoka na kayayyaki kasuwanci da ake tsallaka da su daga nan gida zuwa ƙetare. Dama can an fi ƙarfinmu. Mafi yawanci kai sai ki ga ma ɗan Najeriya wai shi abu in ba foreign ba ba zai amfani da shi ba saboda tsabar kishi, rashin kishi da rashin hankali da rashin lissafi da taɓewa da son a koma.
Kuma tun farko da a ce muna amfani da kayayyakinmu na cikin gida, da ina ganin wasu wahalhalun abubuwan ba za mu yi su ba.
Sosai.
Kamar yadda muke yin su a yanzu. Sai ga mutum ɗan uwanka ne ma kayi abun nan. Wani bambancin shi fa da na wajen kawai yanayin wancan na waje zaka ji ko a ce irin injin ne ya sa shi. Shi ko wannan hannu ne ya ƙera shi. To kuma sai ka ga duk quality ɗaya. To amma mutum yana kishin kai ka ƙaru, ya fi so ya tafi can wani waje ya siyo ya zo da
Kin san ɗan Najeriya na da wata ɗabi'a. Alkhairin da Allah ya mishi baya kallon shi. Yanzu ko ke kike da ƙani ya shahara ba za ki ga darajarsa ba, Malama Zainab. Wani ne a waje zai gan shi, kai abin da kake da shi ya riga ya zama naka. Haka ne? To amma hanyoyi mabambanta da gwamnati ya kamata ta yi la'akari da su, Malama Zainab. Wai matsalar tsaron nan, a sa wannan hafsan sojan ya sauka, a sa wannan hafsan sojan ya sauka, a yi kaza, a yi kaza, har yanzu. Wai a wani mataki ake na maganar tsaro a ƙasar nan? A wani mataki ake na ci gaban da ake samu a ƙasar nan? Ci gaban da ake samu wani ɓangare?
Ya kamata a yi bayani a kai Irin wani ci gaba ake samu.
Harbe-harbe. Matsalar noma, satan yara a makarantu, satan shugabanni, tara hanya, ta wace fuska, a wace hanyar, Malama Zainab?
Amma kuma abin tambaya a nan, Malam Shu'aibu, sai in ga shugabannin da duk tunda aka fara wannan ta'addancin za ka ga shugabannin da aka kama ba su kai kwatan-kwatan irin talakawan da ake ɗiba ba.
Na Malama Zainab, ai ba haɗi. Ke ce fa yanzu farkon shirin nake ce miki sama da mutane 20 aka bindige a jihar Zamfara 'yan kwanakin nan. Aka yi awon gaba da 30. Kuma kullum wannan Suka dangwala ƙuri'a.
Kuma su suka bi layi. Suka dangwala ƙuri'a.
Kuma fa wannan labarin da kike ji fa wanda kuka ji ne ku 'yan jarida.
Gaskiya.
Akwai wanda in kika ji Ke baki saki faɗi ba.
Don wanda ya fita ne kawai.
Haka ne? Ke baki saki in banda ma Ubangiji Allah ya sa jaridun kafafen ƙasashen waje suna taimaka mana da wasu rahotanni, wani ba zai fita ba a gidan nan.
Wani in ka ma faɗa za a ce a ina ka ji shi.
Thank you.
Ka gani kenan, Allah ya sa mu dace. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu ɗan yi ratsi.
Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Shu'aibu, duk da mun yi duba da matsalar tsaro, matsalar tsaro ne idan muka ce za mu yi ta sai mu kai kwana ana wannan tattauna, saboda matsalar tsaron ta riga ta ta'azzara ta ko'ina.
Kwana za mu yi ana.
Tun da ne muke jin shi a wasu ƙasashe, yanzu ma a cikin gidanka kake ji, tunda zai wuya ka rasa wani naka wanda bai shiga wannan tarkon ba, ko kai ma da ƙyar ka sha, ko kuma wasu abubuwa dai makamantan haka. To baya ga nan ga wannan matsalar da muke fama da shi, matsalar wutar lantarki.
Turƙa shi.
A inda ake ganin inda wutar lantarkin nan akwai, za a ɗan gudanar da wasu ayyuka da dama, za a ɗan samu aikin yin da za ka ɗan samu ka ɗan ci ko da sau ɗaya ne dai a rana.
Malama Zainab.
To gashi kuma ma an rarraba wutan.
Ƙarin kuɗin
kashi kashi, ga ƙarin kuɗi.
Sosai.
Ga kuma ma da aka raba ɗin wasu suna samu yanda aka raba ɗin, amma wasu Kam gaskiya sosai dai labari.
Malama Zainab, tsakanin da Allah, kin ga ƙarin wutar lantarkin nan shine mafi muni baya ga cire tallafin man fetur. Wai gwamnati tana lissafa kuwa? Ke ce kika zo kika cire tallafin man fetur, ya tashi farashin kayayyaki, ya gigita kowa, kuma baki wani tsari ba kwata-kwata wanda zai taimaka ma talaka. Ni duk lissafin da nake, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya cire tallafin man fetur ɗin nan zai zo a takarda a rubuce. To na yi kaza, na yi kaza, har yanzu batun da ake na maganan ƙarin albashi ba a kai ƙarshe ba, kaca-kaca ma aka yi aka tashi. Ana nan an kafa kwamitin mutane 37 da zai bi diddigi a samu a ga yadda za a maganan sabon albashin nan. Ranar ma'aikata kawai gwamnati ta gauro wai ta yi ƙarin kashi 25 zuwa 35. Kwamitin nan bai gama aiki wanda ta naɗa. To ya sunan kwamitin, kina ji? Sai aka zo aka yi ƙarin kuɗin lantarkin nan. Wutan nan bata isa ba. Yanzu ne wai da gwamnatin nan ta yi ƙarin kuɗi take cewa kashi 6 cikin 100 na abin da ake samu wannan lantarki za a dinga saidawa zuwa ƙasashen ƙetare. Da masu amfani da mita, in ka bada ₦10,000 za a baka unit 14.
Haka.
Rana ɗaya gwamnati ta zo ta ce ta ƙara wutar lantarki nan, in ka bada ₦10,000 unit 4 za a baka. Wannan yana magana ne akan in kana aiki mai kyau daga safe zuwa yamma za ka ƙarar da unit 6, unit 6 ₦1,500. Idan kika buga 1,500 sau 30 zai baki ₦45,000. Kina jin wannan magana akan band A kenan, wanda za su riƙa samu awa 20 da ɗoriya.
Haka.
Yanzu ki yi alkawari ki kashe wutar gidanki ta sati 2 kar ki kunna. Misali, in da can a banza ana kawo miki bil ɗin 10,000, sai ki tafiya ki kashe wutar gidanki gabaki ɗaya ki kwana 15. Daga 1 ga wata zuwa 15. To da za ki zo ki ƙara ki kwanakin nan daga 16 ga wata zuwa 30. Wannan fa kuɗin da ake rubuta miki na lantarki shi zai reflect. Wanda ya kamata kwanaki 15 ɗin nan ne da babu, ya kamata ki ga canji na to babu. Billahi lazi yadda ake sa miki kasawa ma ake kawai kintata suke su yaɓa miki, kuma duk da Najeriya ba wanda NEPA ba ta bin shi bashi.
Wannan gaskiya.
Yau in kai gidanka kuma bari ki ji.
Masana'antu ma ga su ana ta rurrufewa.
Kuma sun fi kula ma sun fi raina wanda ke biya.
Wannan haka yake.
Saboda haka wannan ƙalubale ne.
To ai nan shine wurin ka ne za su zo su dan samu relief, su ma su samu na abinci.
Kwarai kuwa.
Tunda su ma yau kusan sun fito ma zanga-zanga suna faɗin ba kuɗi ba biya, gashi kuma an cika kuɗin wuta, in sun je ma da ƙyar suke sha a hannun al'ummar gari.
To Allah ya kyauta.
To madalla. To masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kasance. Duka duka a nan zamu jalin zamu shirin namu. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shirye mu a shafukanmu na sada zumunta ta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin ɗaukar nauyi ko tallata hajojinku ko ba mu gudunmuwa, za ku iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayan da ke aka akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya haɗa mu da ku kuka gan mu rangaɗas, wato Ibrahim Aibi, sai kuma wanda ya gyara mu kuka ji mu rangaɗas, wato Malam Aminu Almuhandis, sai kuma wanda ya taya ni muka gabatar da wannan shirin, ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum, Ni Zainab Idris nake cewa ina kwana.
Shaibu Abdullahi. Na kwana.